Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Dacewa wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Jamal rage wutar ɗakin yayi tare da isowa bayan ta, ya jawo ta jikinsa, ya fara zuro da kansa ta wuyanta. Cikin muryar kashe mata jiki ya ce, "Kina kunyar saka min ita ne, ko kina son na zo na saka miki da kaina?" Zame towel ɗinta ya hau ƙoƙarin yi, ta yi saurin juyowa ta shige jikinsa, saboda towel ɗin har ya zame ya faɗi ƙasa. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ɗaukar ta yayi suka haye gado, yana ƙara shigar da ita jikinsa. Daren ranar duk abin da ya wakana tsakaninsu ya sanya musu wani tsantsar farin ciki da nishaɗi. Dan tuni ma ta manta da alƙawarinta na rabuwa da shi. Dan tunda ta yi sallah ta koma ta kwanta, wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Sallar ma a zaune ta yi ta, har yayi shirin ɗaurin aure bacci take yi. Ya kalle ta tare da sakin lallausan murmushi, ya sunkuya ya manna mata kiss a baki da goshi, sannan ya fice. Gurin ɗaurin auren Yusuf ya yi ta masa rashin mutunci, shi kam ya yi banza da shi. Dan shi ya matsa ɗaura auren ya koma, dan ji yake yi fatarsa na raɗaɗin son kasancewa da fatar nisa. Karfe 12 aka ɗaura auren. Gurin reception ne ma ya ɗan ɓata lokaci, saboda tsayawa da ya yi ya ba da komai na tafiyarsu, don so yake yi su wuce daga nan. Zantake tana kallon wata diramar Indiya a ZTV, tana shan robar ƙarshe da ta rage mata ta furarta, don ta riga da ta shanye guda biyu tun da safe. Sanye take da wata purple ɗin riga iya cinya, wanda ita ce ma mai sauƙi a cikin kayan da ya siyo mata. Kallonta ya yi tare da sakin murmushi ya ware mata hannuwa, ita kuwa ɗauke kai ta yi ta ci gaba da shan furarta. Ya ƙaraso ya zauna kusa da ita tare da jawo ta jikinsa. Ta dago ta kalle shi, ya ɗaga mata gira ɗaya yana cewa, "Ya mutuniyar tawa take?" Limshe ido ta yi ba tare da ta amsa ba, ta lafe a jikinsa. Kwanan su 3 a Kaduna suka wuce UK bayan ya yi waya ya sanar da su Ummi da Mami. Soyayya da shakuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, duk da kumbure-kumbure da ɗaure fuskan da take yi. Shi kam sai ya ci maganin zama da ita, ya bi da ita yadda take so. Duk da ya lura da rigimar ta ce kawai ke sa ta yin hakan, don wasu lokutan mantawa take yi ta sake da shi su yi soyayyarsu. Duk da ta ƙi yarda da son mijin nata ya kama ta. Rayuwar jin daɗi da wayewa suke yi a ƙasar, don dama irin rayuwar take so, wadda ko a ina mijinta zai iya nuna mata soyayya babu takura. Gashashe dama duk wayewa da ajin Jamal ba komai ba ne suke gani a can, sai a nan ne take ganin mamaki. Don kusan kowane lokaci fita yawo suke yi, kuma ko ina suka je makalai take da shi a cikin jikinsa. Nan take suka canja su duka, don har wata kasumbar kyawu da kwanciyar hankali ya tara. Ta ƙara masa kyau sosai, hankali cikinta ya ɗan fito kaɗan, duk da har lokacin bai gama tantance ciki ne da ita ba. Yau tun safe ya fita aiki, da an yi masa waya ana neman sa a prison ɗinsu, inda aka kawo su zai aka rufe su ɗaurin rai da rai. Sai ƙarfe 6 sannan ya koma gida. Zaune take tana shan madara saboda shi ya yi mata replacement furarta. Wani mini skirt ne a jikinta, sai kuma wata ƙaramar riga. Ta yi fakin gashin kanta, ta zauna kawai tana kallon wani series. Ƙaran doorbell ya sa ta miƙewa ta nufi ƙofar da cup a hannunta. Jawo ta yi jikinsa yana cewa, "Allah ka sani ina son wannan mutuniyar tawa." Zamewa ta yi tare da juyowa ta kalle shi ta ce, "Ina ka je? Na ga ka fita tun safe, sannan baka dawo da wuri ba." Kiss ya kai mata a baki sannan ya nufi bedroom yana cewa, "Aiki na yi." Zaman da ta yi a falo ta binsa ta ci gaba da kallonta kawai. Wayarsa da ya bari a falon ce ta ɗauki ƙara, har ta share ta, amma kuma ringing ɗin sai ya dame ta, duk da ba mai hayaniya ba ne. Ɗaukar wayar ta yi da niyyar kai masa, ta ga sunan Yusuf ne, sai ta ɗaga. Kafin ta yi magana ya riga ta da magana cikin ɗan takaici. "Haba Jamal, me yasa zaka je gurin wannan banzar Aishar bayan na faɗa maka kar ka je? Ina nan zuwa a cikin satin nan. Ni ne kaɗai na san yadda zan tafiyar da 'yan iskan yaran nan. Gashi nan yanzu ta fara yin wata banzar magana, wai tana da cikin ka har na tsawon wata 4. Kuma Wurgi ta yi da wayar ba tare da ta jira ya kai ƙarshen maganar tasa ba, don mummunar faɗuwar gaba da jikinta ya fara yi. Sulalewa ta yi ta zauna a kujera, tuni ta manta da wani kallon da take yi.
Takaici, baƙin ciki da zafi ne suka rufe ta lokaci ɗaya. Fitowa ya daga bedroom sanye da tricota, ya zauna a kusa da ita tare ɗaukar cup ɗin da ta ajiye yana kurɓan madarar. Ya kai hannu zai jawo ta jikinsa, ta miƙe tare da nufar ɗaki. Ta shige, ya bi ta da kallo, duk da ya san tana yin hakan idan rigimar ta ta motsa. Amma yanzu kamar da gaske fa take. Har dare ƙin fitowa bedroom ta yi, ƙarshe ma kwanciya ta yi, ta ce zazzaɓi take ji, kankace me sai ta saki kuka. Har tsakar dare kuka take yi, gabaki ɗaya ta ɗaga masa hankali, duk ya biya hargitse a cikin daren nan. Kafin safiya fuskarta da idanuwanta sun yi suntum, kuma har safen ta kasa daina kukan. Dan tuni ta ji ta tsane shi da cikin jikinta ma gaba ɗaya. Banda ta ji cikin ya bar jikinta, babu abin da take so, sai kuma ta ganta a gida kawai, don har ƙasar gabaki ɗaya ta ishe ta. Kasa gane kanta yayi, don ko abinci ta ƙi ci, ga yunwa tana ji kamar ta kashe ta, amma tsabar taurin rai ta ƙi ci. Ba dan ya so ba ya fita ofis saboda kiran gaggawar da aka yi masa. Ya fita da niyyar ya je ya dawo yanzu yanzu. Yana fita ta ɗauki key ɗin motarsa ɗaya, ita ma ta fita. Magani ta siyo, tana shigowa ko zama bata yi ba, ta ɗauko ruwa ta shanye shi tas. Ko ka'ida bata bi ba saboda baƙin cikin da take ciki, idan ba gani ta yi cikin ya fita ba, ba za ta samu sukuni ba. Silalewa ta yi a ƙasa ta zauna a ƙasa, sai kuma wani sabon kuka ya zo mata. Don har lokacin bata daina jin zafin abin da take ji a zuciyarta ba. Sannan a hankali ta ji mararta ta fara ƙullewa. Ta fara yi mata ciwo, amma ta dake ko motsi ta ƙi. Tun tana danne ciwon, tuna azabar ta wuce tunaninta. Ta dafe cikinta tana nishi, hawaye na bin fuskarta. Zubewa ta yi a ƙasa kwance tana juye-juye da kuka. A hankali ta ji kamar jini ya ɓalle mata. Cikin ƙarfin hali ta sa hannu ta shafo, ta ga jini ne kuwa. Nan kuwa ta saki wani sabon kuka a cikin azaba, dan tuni ciwon ya gigita tunaninta, nan ta fara ficewa daga hayyacinta. Dishi-dishi ta fara gani, numfashinta na fita a hankali. Daidai nan ya shigo falon. Ganin ta kwance a ƙasa kamar babu rai ya ƙaraso, jikinsa har wani kyarma yake. Ya tallafa ta jikinsa ya kira sunanta da ƙarfi, amma ba ta motsi. Idonsa ne ya kai kan jinin da ya ɓata jikinta. Gabansa ne ya buga da ƙarfi, ya haɗiye wani mugun yawu mai ɗaci da fargaba. Ya san kuce ta kenan zai fita da ita, ya ga takardar maganin da ta sha. Kallon maganin yayi, gabansa na tsananta faɗuwa. Amma rashin sanin ko maganin menene ya sa ya ɗauka ya nufi asibiti da su gaba ɗaya. Wani haɗaɗɗen asibiti ya kai ta, na aka shiga emergency da ita. Tsawon awa 1 suka yi a kanta kafin su samu jinin ya tsaya. Bayan cikin ya fita gabaki ɗaya. Kallonsa doctor yayi ya ce, "I'm really sorry, Captain. Ba za mu iya saving baby ɗin ba, saboda magungunan da take sha suna da ƙarfi sosai." Mika masa maganin Jamal ya yi, jikinsa a matuƙar sanyaye. Karɓa doctor ya yi, ya duba tare da girgiza kai ya ce, "Waɗannan magungunan kwata-kwata ba su da amfani ga mai ciki." A zuciya ya katse doctor da cewa, "Doctor, kana nufin ta sha waɗannan magungunan ne saboda ta zubar da cikin?" Likita ya ce, "Please, kar ka ɗauki abin da zafi, maybe ta sha ne saboda wani dalili nata na daban." Tsaki mai ƙarfi ya ja tare da miƙewa ya bar ofis ɗin a fusace, zuciyarsa har wani rawa take yi saboda baƙin ciki da ɓacin rai. Ko ɗakin da take bai koma ba, ya bar asibitin. Da ya isa gida har hawaye sai da ya yi saboda ta tarwatsa masa mafarkinsa baki ɗaya. Ta ci wuya sosai sannan suka sallamo ta. Bayan kwana ɗaya kuma tunda ta farfaɗo bata saka shi a ido ba. Likitan da kansa ne ya kai ta gida, sannan ya yi wa Jamal ɗin waya, don kowane lokaci Jamal ɗin yana kiransa ya tambaye ta, amma bai sake zuwa asibitin ba. Baya gida, don haka ko shiga doctor bai yi ba, ya juya ya koma asibiti. Wanka ta yi ta zo falo ta zauna tare da ƙurawa TV ido, amma sam hankalinta ba a nan yake ba. Tunani da fargaba take yi saboda dai ta san ya riga da ya san komai yanzu. Saboda yanayin yadda doctor ya yi mata 'yar nasiha, ta gane ya san komai kenan. Wato shi yasa ya ƙi zuwa ya dubo ta? Shafo cikinta ta yi, sai ta ji hawayen kewar bebinta sun gangaro mata a karo na farko. "Sorry baby, please forgive mommy, amma laifin ubanku ne ya shafe ku." Har ƙarfe 8 na dare bai dawo gida ba, nan ta shige bedroom ɗinta kawai ta kwanta. Sai ƙarfe 9 sannan ya dawo, kuma har lokacin bata yi bacci ba. Ta lafe ne kawai tana jiran ya shigo duba ta, amma shiru har bacci ya ɗauke ta. Tana ɗaukar al'amarin wasa, sai ga ta kullum da hawaye take kwana, da su take wuni, don ko ganin sa ba ta samun damari. Ta ɗauka ba za ta ji komai ba akan duk wani mataki ko kuma hukunci da zai ɗauka a kanta. Sai gashi ta rasa nutsuwarta da sukuninta don yayi mata mugun sabo na zama cikin jikinsa ko da yaushe, ga zuciyarta da ke azazzala da son ganinsa.
Ko da ba zai mata magana ba. Sosai ya share ta, ya tattara ta, ya fita daga sha'aninta don ta ƙona masa rai matuƙa. Sati 3 a haka sai ga Yusuf da amaryarsa Amira sun duro ƙasar. Ko da suka iso baya nan, sosai ta yi murna da zuwansu, har da ta ga Amira kamar ta rushe da kuka. Suna shiga ɗaki, tun Amira bata tambaye ta dalilin ramarta ba ta fara gaya mata, don ta gaji matuƙa, mafita kawai take nema. Cikin jin haushin abin da ta yi, Amira ta ce, "Kaskantar da kanki zaki, ki ta lallaɓa shi, kina ba shi haƙuri har ya sauka." Yawo ta haɗiye tare da ɗan tsuke fuska ta ce, "Haƙuri kuma? Ni ce zan ba shi haƙuri? Gaskiya ba zan iya ba. Shi ne dai zai yi haƙuri ya dawo da kansa, tunda yana cewa sona yake yi fiye da komai. Don haka ni dai ya zo ya rarrashe ni, zan haƙura da wuri wallahi." Dariyar rainin wayo Amira ta saki tana cewa, "Lallai kuwa kin ɗebo da zafi, amma ai bakin ki zaki kai, na san zaki ji." Waya Yusuf yayi da Jamal ɗin ya fita suka tafi gurin al'amuransu. Abinci mai kyau da daɗi suka shirya. Duk da dai duk rabin abincin snacks ne, sai kaji da kuma kifi. Lokacin da Yusuf ya yi wa Amira wayar gasu nan dawowa, Nisa shiru ta yi, idanuwanta na narkewa, saboda kusan wannan shine kira na 10 wani abu da Yusuf ɗin ya yi mata bayan fitarsu. A da har gajiya take ta kashe wayarta saboda kiran Jamal idan ya fita, amma sai ya dawo ya koma kiran landline, amma yanzu ko oho. Miƙewa ta yi ta shige ban ɗaki ta yi wanka, ta ɗan zana simple makeup, ta saka wata doguwar riga mai dogon hannu da adon duwatsu a jikinta. Rigar ta yi mata masifar kyau sosai, ta saki gashinta har ƙasan kafaɗinta, ta gyara shi sosai saboda Jamal ɗin nata a haka ya fi son ganin gashin kan nata. Dan ƙaramin mayafin rigar ta saka, ita dai Amira dariya ma al'amarin ya ringa bata na ƙarfin halin Nisa, ana so ga girman kai ya hana. Sai da suka yi sallar isha sannan suka shigo gidan. Babu kunya Yusuf ya riko hannun matarsa yana cewa, "Precious, kin gaji ko?" Jujjuya idanuwanta ta yi cikin sigar shagwaba ta ce, "Mun yi aiki da yawa ne wallahi." Juyowa ta yi suka gaisa da Jamal, ya sake sosai kamar babu abin da ke damunsa. Hankali ta fito daga bedroom ɗinta ta shigo falon, gefensa ta kalla tana ƙara gaisawa da Yusuf. Ko dagowa bai yi ba, ƙarshe ma miƙewa yayi ya shige bedroom ɗinsa. Bansa da ido ta yi tare da turo baki, don wallahi ita ta gaji, idan ya daina son ta ne gara ya maida ta gida kawai kowa ya huta. Sun ci abinci cikin jin daɗi, sai dai fuskar nan tasa a tsuke take, don har gabanta faɗuwa yake yi idan ta kalle shi. Sai dare sosai su Yusuf suka tafi masaukinsu. Suna komawa Amira ta faɗa masa komai akan yayi wa Jamal ɗin magana, yayi haƙuri ya sassauta wa Nisa. Washe gari da suka fita, bayan ya kawo Amira gurin Nisa, yayi wa Jamal maganar. Jamal ɗin yayi banza da shi saboda haushi ma abin ya ƙara bashi. Wai saboda kishin banza akan abin da bata tabbatar ba ta zubar masa da ciki. Satin su Yusuf ɗaya suka baro, bayan yayi duk yanda zai yi ya ga Jamal ɗin ya sauka, amma ina, saboda koshi ya jinjina al'amarin, dan shi ma zai iya fiye ma da hakan idan shi ne. Sai dai tsananin sanda Jamal ɗin ke wa Nisa ne yasa ya ki kora ta gida. Bayan tafiyar sa Amira komai ya ƙara jagulewa, don har tafiyarsa ma yayi ya barta bikin abokinsa har tsawon kwanaki 3. Yau kam tana jin fitowarsa ta fito falon, daga ita sai ƙaramin towel, ko karasa haɗewa ma bai yi ba, saboda fitowarta daga wanka kenan ta ji motsinsa, ba ta sanya fita ba ta yi magana da shi ba. A gabansa ta tsaya a fuska ɗaure ta ce, "Ina son na san matsayina a gidan nan." Wani mummunan kallo ya watsa mata, duk da cewa gabanta ya faɗi, amma ƙara tsuke fuska ta yi ta ce, "Idan ma dan ciki ne kake wannan, naga ai mahaukaciyar matarka na can da wani ko?" Takaicin zancenta ne da baƙin ciki ya sa shi kallonta yana ɗaure fuska ya ce, "Menene bambancin haukarki da tata haukar? Ba gwara ita ba, ta yi ne don cimma wani buri, ke kuma fa menene naki burin?" Baki ta saki tana kallonta, hawaye suka balle mata saboda takaici da bakin cikin zafin zancen sakule ta ce, "Dama ban ce gwara ni ba a kanta in dai a gurinka ne, kuma wallahi ni gida zani, sai ku je can ku karata da ita wadda kake so, don wallahi ba zan zauna da mijin wata ba. Gwara ni ma na je na nemi nawa ni kadai." Kai tsaye ya ce, "Shikenan, har haɗa kayanki gaba ɗaya, tunda gida kike son ki je shikenan." Ficewa yayi ya bar ta nan a tsaye sake da baki, sai kawai ta saki kuka tana cewa, "Wallahi sai Ummi ta ɗau min fassar wannan wulakancin." Kamar wasa washe gari tana zaune a falo tana waya da Amira, take faɗa mata ciki gare ta, duk sai jikinta yayi sanyi. Fuska tsuke ya shigo yana waya, bai kalle ta ba ya ce, "Idan kin shirya mu je, jirgi zai tashi ƙarfe 7." Kallonsa ta yi fuska cike da mamaki, sannan ta kalli katon agogo da ke makala a falo ta ga ƙarfe 6 da minti 15. Wucewa ya yi ya shige bedroom ɗinsa yana ci gaba da wayarsa. Kofar ta bi da kallo, hawayen bakin ciki na taruwa a idanta. Shiga ɗaki ta yi ta haɗo kayanta a akwati, ta canja kaya zuwa doguwar riga baka da wani mayafi golden color ƙarami, sai jakarta da tarko a hannunta. Har suka kai airport waya yake yi don kar ma ta samu damar yi masa wata magana.
Lokacin da ya gama mata komai, ya mika mata tiket ɗinta da kuma passport ɗinta, alamar ita kaɗai za ta je ba da shi ba. Gaban ta faɗuwa yayi, ta kalle shi tare da turnuƙe fuska, za ta caɓa masa bakar magana, ya juya ya bar gurin ba tare da ya ce mata ƙala ba, ballantana ya saurare ta. Tsabar bakin cikin da ta shiga har jirgin su ya sauka Abuja ba ta daina tunani ba, don har wata bugawa zuciyar ta ke yi. Nasir ne ya zo ɗaukar ta saboda Jamal ɗin ya kira shi ya faɗa masa tana tafe. Cike da murna da farin ciki mami ta karɓi ‘yarta. Sai dai ganin babu komai a gaban Nisa ya sa ta kallonta kawai. Bayan ta ci abinci, ta yi wanka da sallah, ta huta, ta ce, "Nisa, lafiya kuwa na ganki duk a sanyaye, kuma ina cikin da kika je da shi?" Da sauri ta kalli mami cikin mamaki, gabanta na faɗuwa saboda bata san ina mami ta san da maganar ciki ba. Cikin son jin bayani mami ta ce, "Eh, na san da shi ne, ba wai wani ne ya faɗa min ba, na ga alamominsa ne da kaina a tare da ke." Girgiza kai ta yi cikin ɓoye firgicinta ta ce, "Mami, babu wani ciki, kawai dai kila kin yi tunani ne." Tsuke fuska mami ta yi ta ce, "Kar ki raina min wayo. Don ko ba uwa ce ni ba, kar ki manta ni doctor ce." Zubewa yayi kome, tana ɗan basar da zancen ta ce, "Eh." Mami ta ce, "Garin yaya?" Zaro ido ta yi ta ce, "Mami, haka nan fa ya zube." Kallon mintuna mami ta tsare ta da shi, ta gyara zama ta ce, "Za ki faɗa min ne ko sai na kira Jamal ɗin?" Tsuke fuska ta yi jin sunansa, tana ɗan tura baki ta ce, "Mami, ni na zubar da shi, amma wallahi na yi nadama, don Allah kar ki faɗa wa Abba." A zafafe take kallonta ta ce, "Wallahi dama tun farko na zargi hakan, sai dai ya min daidai da ya koro ki, kuma wallahi abbanki ya gama jin wannan zancen." Lokacin da Abba ya ji, ta ga bala'i. Don har cewa ya yi a ranar sai ta bar gidan ta koma gurin Jamal ɗin ya ci gaba da gasa ta. Da ƙyar mami ta rarrashe shi ganin abin na neman zama wani babban al'amari. Zaman gidan ya kai mata intaha, san babu fuska daga gurin mami har Abba. Gashi tunda ta je gidan Abba ya hana ta fita, sai dai sa Amira su zo mata. Jamal kuwa ko waya bai yi mata ba, sai dai kawai ta ga alert na kuɗi masu yawa da yake turo mata. Satin ta biyu ta haɗa kayanta ta ce ita Lagos za ta je gurin Ummi. Ba su hana ta ba, haka ta haɗa kayanta ta tafi. Tunda ta dawo Lagos hankalinta ya ɗan kwanta. Dangata da soyayyarta da Ummi ke mata tana nan, sai ma abin da ya ƙaru. Ga mama ita ma ji take da ita sosai, sun ɗinke kamar wasu sa'anni. Saboda mama wayayyar mace ce da ta iya kirsa da jan hankali matuƙa. Nan ta fara koya wa Nisa, don Ummi yanzu ko sirrinsu ba ta ji, sai dai ta yi ta tsokanar su kawai tana cewa uwa da sarka an zama ƙawaye. Lokacin da ta faɗa wa mama abin da ta yi bata ji daɗi ba. Amma sai ta fara canza salo, ta fara gyaran Nisan ciki da waje tare da iya kissa kala-kala da abubuwan jan hankali. Cikin kankanin lokaci Nisa ta yi masifar canjawa, ta yi wani yalo-yalo, har wani kyalli take yi, uwa uba ga salon jan hankalin miji da ta iya a yanzu. Bai dawo ba sai da ta yi wata 3 da dawowa. Bangaren Ahmad aka gyara musu bayan an cire komai an canja. Part ɗin ya yi masifar kyau, ya koma na amare sosai saboda dama girmansa ɗaya da na Jamal ɗin, wato falo ne da kuma two bedrooms, sai kitchen da kuma store da kuma dining area. Abinci ta girka da kanta ta jera masa a dining ɗin sashen Ummi. Ɗakinta ta shiga ta yi wanka, ta shirya cikin wata haɗaɗɗiyar riga da skirt wanda ya yi mata masifar kyau. Sai ta zubo da gashinta baya, ko ɗan kwali bata ɗaura ba. Fitowa ta yi falo ta kwanta kusa da Ummi tare da ɗora kanta a kafafun Ummi tana chatting a wayarta. Sabon direban Ummi ne ya je ya ɗauko shi daga airport. Da sallama ya shigo falon, fatar nan tasa ta ƙara wani haske sai shaƙi take yi. Ya yi wani shahararren kyawu da ya sa ta kasa ɗauke idanuwanta a kansa. Sai da mama ta ɗan zungure ta da ƙafa ta yi saurin ɗauke idanuwanta tare da ci gaba da taɓa wayarta. Kusa da Ummi ya zauna bayan ya gaida mama da Inna Rabi. Cikin tsananin son ɗanta Ummin ta ce, "Jamal, ya hanya?" Wani lallausan murmushi ya saki da ya sa wayar ta sabace mata, ta miƙe don barin gurin saboda zuciyarta za ta iya bada ita. Sai da ta miƙe tsaye ya ɗago fararen idanuwansa ya ɗora a kanta, ƙirjinsa ya yi masa wani mugun nauyi, a ransa ya ce, "Son yarinyar nan zai kashe ni fa, saboda a buge nake maras da soyayyarta, ga ta ita kuma 'yan rainin wayo." Wata tafiya ta soma yi mai ɗaukar hankali, ya ga tana yi tana haɗiye wani mugun yawo tare da miƙewa ya ce, "Ummi, bar na je na ɗan huta kafin na zo na ci abinci." Wanka ya yi ya kwanta amma ya kasa barcin. Sai yamma ya shigo falon cikin ƙananan kaya baƙaƙe, sai ƙamshi yake yi a hankali. Mama ce kawai a falon saboda Ummi ta fita. Inna Rabi kuma na kicin tana aikin abincin dare. Dining ya nufa, mama ta ce, "Bar na kira Nisa ta zo ta yi serving naka tunda ba ta komai."
Fitowar Nisa ce cikin wani tirikwata da farar vest tana waya ya katse zancen mama. Ɗauke kansa yayi daga gefen da take yana dudduba wayarsa. Nisa, ki je mijinki zai ci abinci, ki zuba masa kinji. Kallon fuskarsa ta yi ta ganta a ɗaure. Gabanta na faɗuwa ta nufi dining ɗin ta zuba masa har ta bar gurin bai ɗago ba. Bayan ya bi ta da kallo ƙasa-ƙasa tare da limshe idanu. Kwanansa 2 da dawowa, amma har lokacin fuskar nan a ɗaure take, ballantana ta saka ran zai aje fushinsa ya dube ta. Yau da maraice zaune suke a falon suna kallo ita da mama. Suna shan fruit salad a cikin bowl ɗaya a kan dining. Ummi kuma na kan kujera a zaune yayin da Inna Rabi take zaune a ƙasa. Shigowa ya ɗakin ya ci ado sosai. Wata lallausar shadda ce coffee brown a jikinsa. Sai kamshi yake yi sosai. Fuskar nan tasa har wani annuri ne ke fita daga cikinsa. Kallonsa ta yi ta ji gaba ɗaya a jikinta ya mutu. Kusa da Ummi ya zauna, Ummi ta ce, "Ina zuwa haka Jamal da maraicen nan?" Murmushin gefen baki ya saki a hankali ya ce, "Zan je gidan Alhaji Mansur ne, abokin Daddy. Ya ce min na je na dubo ‘yarsa wacce ta dawo daga Sudan karatu, wai ya bani ita idan har zan amince na aure ta." Kusan a tare Nisa da mama suka sarƙe jin wannan mummunan batu. Ummi kuwa tsuke fuska ta yi ta ce, "Kai kuma ka amince ɗin ne?" Ya ce mata, "Eh Ummi." Sake tsuke fuska ta yi ta ce, "Idan kai ka amince, matarka ta amince ne?" Tun kafin Ummi ta ƙarasa, ta taso da gudu har da tuntuɓe, mama na riƙe ta ta ce, "Na rantse da Allah Ummi ban amince ba, kuma wallahi ba amincewa zan yi ba. Ni wallahi ma fushi yake da ni Ummi, dan Allah ki ce ya aje fushin nan, wallahi na gaji." Dariya ma abin ya so bashi sosai, amma ya tamke fuska. Ummi da Inna Rabu kuwa dariya suka yi sosai. Mama ta kalle ta alamar kin kwafsa. Ƙasa ta yi da murya cikin rasa abin yi, tana ɗan sosa kai ta ce, "Mama, wallahi mantawa na yi saboda tashin hankali. Yanzu shikenan ajina ya zube ko?" Dariya mamar ta yi ta ce, "Wannan ba zai faru ba har abada Nisa." Miƙewa ya zai fice saboda dariya da mamakin da yake riƙewa kar su fito. Ummi ta ce, "Allah Jamal, tunda ta ce ta gaji kuma ta tuba, kar na ƙara jin labarin wata 'yar Alhaji Mansur, kaji ko?" Kunya ce ta sa ta shigewa ɗaki bata fito ba sai dare. Har ta yi shirin kwanciya mama ta ce ta taso ta je ta kai wa Jamal kofi ɗin da ya sa Inna Rabi ta dafa masa. Barin taso ba ta tashi ta je saboda sai yanzu ne take jin kunyar abin da ta yi ɗazu. Dan idonta ne ya rufe sam, ta manta da wani aji da kunya. A falo ta ajiye masa, ta juya za ta fita sai gashi ya fito daga bedroom. Daga shi sai dogon wandon rigar bacci fari kal, har za ta juya ya ce, "Me yasa zaki sako Ummi a cikin zancen nan?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni fa subutar baki na yi." Ya ce, "Okay, tunda subutar baki ne kenan na je na ci gaba da neman aure na." Da gudu ta fada jikinsa ta rungume shi kamkam ba tare da ta bari ya kai ƙarshen zancensa ba. Ajiyar zuciya ya saki a hankali dan ya fita azabtuwa da rashinta. Dagota yayi ya kalli fuskarta ba tare da ya saki tasa ba ya ce, "Gwara tun wuri ki haƙura dan maganar aure ba fashi." Daga kafafuwanta sama ta yi ta kai fuskar ta saitin tasa ta rufe bakinsa da nata. Zaro ido ya yi cikin mamaki, amma salon da take masa ya sa idanuwan limshewa. Kasa share ta yayi ya tallafo ta jikinsa tare da karɓar ragamar sauran aikin. Duk da salonta ya tafi da shi matuƙa, ba kunya a nan ta kwana, amma da warware ta koma ɗaki. Duk da haka sai da ta haɗu da su Ummi a falo. Duk lokacin gurin mijinta take kwana su ci soyayyar su. Ganin abin nasu ba kunya, Ummi ta gargaɗa ta ta koma can gabaki ɗaya kafin daga baya su wuce Abuja, daga can kuma suka koma UK. Tunda suka koma suka buɗe babin sabuwar rayuwa har sai da ta kuma samun wani cikin suka dawo gida haihuwa. Cikin yardar Allah kuwa ta haifi santalelen yaron ta namiji aka sanya masa suna Ahmad. To mai sauraro, an na kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Dacewa wanda Mamuji ta wallafa shi. Da fatan za mu amfana da faɗakarwar da ke cikinsa, akasin haka kuma Allah ya yafe mana. Godiya ta musamman ga dukkan masoyan White Blood Multimedia da kuma masoyan wannan littafi. Bisa yadda kuka biyo mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya ƙara haɗa mu a cikin wani sabon littafin na gaba. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa na bar ku lafiya.